ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa ta ‘yan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya da kirari da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya nufi haɗuwar mu a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, 29 ga watan Rabiul Akhir, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda shine daidai da 1 ga watan 11 shekara ta 2024 miladiya, a wannan masallaci na Imamu Malik ko Imamul Bukhari, Imamul Bukhari rahmatullahi alaihi, domin shaida wannan walima ta ni'ima ta aure da Allah Maɗaukakin Sarki ya nufi malaminmu, babanmu a cikin al'umma, domin an ci wanda ke koyar da kai addini babanka ne, ko da bai kai shekarun ya haife ka ba. Mun haɗu a wannan masallaci domin taya juna munna, kuma da tafiyar da tsarin bisa abin da yake bai kaucewa koyarwa ta addinin Musulunci, wanda dama kullum shine tsarin da su malam din suke dora mu akai. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma gashi sun gwada mana aikace. Don haka ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki a wannan yammaci mai albarka, a wannan sa'a da muke sa ran cewa lokaci ne na ansa addu'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin wannan aure, wannan tarayya. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sa har aljanna ce. Allah ya kaɗe dukkanin wani abun ƙi ko abin da zai zamanto damuwa a cikin wannan zamantakewa tasu ga baki ɗaya su gidan duka. A kasancewar lokaci ya riga ya tafi, a la'alla za a ji zan ɗan tafi mana da sauri, saboda watakila abin da na halarto nake so mu tattauna da in samu ɗan ciccusa mana shi gwargwadon hali. Kamar yadda muka sani, dama galibin ɗabi'ar irin wannan zaman makiyin suka samu, abin da aka fi tattaunawa akai shine akan abin da ya shafi zamantakewar aure. Ba zan tafi da tattaunawar yi kaza bar kaza ba, domin wannan dama kullum shi muka saba ji muke ji. Kullum ina ganin baikenmu akan wani ɓangare guda ɗaya da muka mance da shi ko ba ma ɗauka shi mu ba shi muhimmancin da ya kamata a ce mun ba shi, wanda wannan ya sa da dama alkhairai da dama suke kubce mana. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana ni'ima wannan al'ummar, ya saman mana da fiyayyen halitta, ya zagaye shi da matayen shi tsarkaka, iyayen muminai. Sannan ga sahabbai. Afwan, in za a ji da Allah a sa ta a silent, in dai za a ji waya a sa a silent, afwan. Ya zagaye shi da sahabbai waɗanda suke sun samu tarbiyya daga makarantarsa. Sannan kuma waɗannan sahabbai akwai maza a cikinsu, akwai mata, cikin hikima ta Allah Maɗaukakin Sarki domin mu kwaikwaya daga gare su. Yau in aka zo aka ce yi kaza bar kaza, so tari wani lokaci yakan zamanto cikin abin da zai iya ya kubce maki wani abin ki manta, amma aka ajiye maka abin kwaikwayo, me kake yi? Kwafa kake yi daga gurin shi. Ula'ika alladhina hadahumullahu fabihudahu muqtadi, haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, qad kana lakum fihim uswatun hasana, kyawawan ababan kwaikwayo. Shi yasa yanzu na yi ra'ayin ko na yi sha'awar in bi irin daga wannan misalai na magabata na ƙwarai, matayen muminai, tun da kan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa matan sahabbai, mu ɗauko misalai kaɗan domin ba za mu iya gamewa ba, na irin rawar da suka taka a cikin gidaddajinsu, akan hanyoyin da suka bi suka zauna rayuwar aurensu ta yi musu daɗi, irin abubuwan da yanzu muka rasa ko muke kamfar su saboda ba ma komawa mu gaya suka yi mu kwaikwaya daga gare su. Abu na farko da zan buɗe da shi, ba dai yana da alaka da wani malam yanzu ya sha, yanzu ina magana nan, masha Allah, duk ga fuskokin matasan mata, zan dan haka zan fara mana da misali na farko. Tasirin da sadaki ko gudanar da neman aure yake da shi a cikin aure da tabbatar da albarkar shi da alkhairin shi, tasiri ne mai yawan gaske wanda yakan kubce mana, akan mance da wannan. Sai ki gani in an tashi wai gina tubalin zamantakewar aure da hanyoyin da ake ganin wai za a samu albarka a cikin zaman aure, ba a tsarar abin sai lokacin da aka zo an yi auren, sai a cewa amarya ki yi kaza, kar ki yi kaza. Mun mance cewa tun ran gini tun ran zane. Almahrul azim, sadaki mai tsada, mai girma, mai daraja. Misalin da zan buga mana a nan gurin shine hadisi wanda ya zo daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, yake cewa khataba Abu Talha Umm Sulaim. Abu Talha ya je neman auren Ummu Sulaim radiyallahu anhum ajma'in. Lokacin da ya je neman aurenta, Abu Talha bai musulunta ba. Da ya je neman aurenta a matsayin shi na namiji wanda mace za ta iya kwaɗaituwa da ta aure shi ko ta same shi a matsayin miji, saboda me? Saboda irin yanayin da la'alla yake kansa, da irin halittar watakila da Allah ya mishi, da irin matakin da yake da shi, da kuma irin gwarzantaka shi da mazantaka shi. Domin kun san matan da ba irin kallon da suke yi wa maza yanzu ake yi ba. Abinda suke kallo, suna kallon abubuwa na kima, abubuwa na sharaf, abubuwa na daraja da mutunci, ko da kuwa a lokacin jahiliya ne. Da haka da ya zo sai ta ce da shi, irin ka ba za ka zo neman aure a ki a baka haɗin kai ba, amma fa wata matsala guda ɗaya shine kai ba musulmi ba ne, ni kuma musulma ce. Sai ya zamanto dalilin wannan kwaɗaitar da shi da ta yi, wannan ya zamo dalilin musuluntarsa. Sai ya zamanto sadakinta shine mai musuluncin da ya karɓa. Wannan sadakin, kuna ganin akwai sadaki mai tsada kamar wannan? To irin wannan matakan su ne matakan da wani lokaci mukan rasa su tun a farko. Ko da ba mu ɗauki misalin mun ce irin shi sadakin musulunci ba, akwai sadakin kyautatuwar hali, akwai sadakin samar da nagarta, akwai sadakin seta mutumin da yake a karkace ya zamanto sharaɗin ko cikin hanyoyin da za a bi domin kana son wance to ka gyara kaza, kana so na to ka bar ɗabi'a kaza da kake yi, ta hanyoyi na dabara da dacewa da kowane mawqif, ma'ana kowane irin yanayi idan ya samu. Irin wannan mun rasa shi. Da haka 'yan matanmu yanzu, kuna so ku samu rayuwar aure wadda take mai daɗi mai aminci, to ku sanya tun kafin aure ake sa tubalin rayuwar aure, ba wai sai lokacin da aka ce an ɗaura aure ba. Abu na biyu ko misali na biyu da za mu taho akan shi shine irin yanda soyayya da ƙauna take a cikin gidaddajin wannan auratayya ɗin a wancan lokacin. Manzala sallallahu alaihi wasallama shi yasa cikin hikima ya sanya cewa idan za a aurar da budurwa, kada a aurar da ita kai tsaye, a nemi izininta domin a ji shin tana son wannan wanda ya zo neman auren nata, tana ra'ayinsa ko ba ta yi, saboda irin yadda soyayya take da tasiri a cikin zamantakewar aure. Kamar yadda shi ma ɓangaren namiji, manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce tazawwajul wadudal waluda fa inni mukathirun bikum al umama yawm al qiyamah. Ku auri mata waɗanda suke masu nuna soyayya ga mazajensu. Ashe musulunci bai yadda a rayuwar aure a bushe ba, irin a bushe kamas kamas ɗin nan rayuwar ba wani ɗanɗano, a ba haka musulunci yake ba. Abinda musulunci yake so, in za a yi rayuwar aure, a yi rayuwa ta soyayya, rayuwa ta ƙauna, rayuwa ta kwanciyar hankali, rayuwa ta jin ƙai, rayuwa ta tausasa wa juna. Shi yasa ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya magana akan abin da ya shafi ni'imar da ya mawa bayansa na saman musu ko halitta musu mataye daga gare su, ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah Maɗaukakin sarki ya halitta muku mataye daga jinsin ku ko maza, ba don komai ba saboda me? Litaskunu, don ku samu sukuni. Da Allah za a samu sukuni babu ƙauna? Za a samu sukuni babu soyayya? Da haka rayuwar tun asalinta indi ana so a kafa ta akan gwadabe na addini, to lallai a samu soyayya, a samu ƙauna, a samu jin ƙai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in muka ɗauko rayuwarsa tun daga Nana Khadija, za mu gane me ake nufi da soyayya. Irin yadda Nana Khadija radiyallahu anha ta tarairayi manzon Allah, ta tsaya da shi, ta kula da shi, ta ba shi gudumowa, ta zamo mai mace wadda ta kange mai abubuwa da dama na matsaloli da suka iya tunkararsa, ta zamo mai mace wadda ta fassara mai soyayya bi ainiha a aikace. Dubiyan da Nana Aisha radiyallahu anha, manzon Allah ya ƙaunace ta, ya so ta, ya kula da ita, ya tarairaye ta. Wannan zai ba mu saƙon ita ma Nana Aisha ta ba da amsa ko bata bayar ba. Karfe 1 yana amo baya amo. Nana Aisha take faɗan irin yadda manzo Allah yake kiranta da suna na tausasawa saboda ya nuna ƙauna a gare ta, ya ce ya Aisha. Ashe wani ba zai zo ya mana wani daɗin baki ya ce mana wai ba a soyayya a rayuwar aure a musulunci ba. Ai a musulunci ne ma soyayya take. Da haka in kina so ki ji daɗin rayuwar auren ki, ki koya daga irin waccan soyayya tasu wadda suka gudanar da ita mai tsarki mai daraja. Soyayya wadda take kunshe da dukkanin wani ma'ana na ƙauna da tausayi da jin kai da Allah Maɗaukakin sarki ya aza su a matsayin tubala na zamantakewar aure. Almawadda war rahma, ƙauna da jin kai ɗin nan da tausayi, wallahi duk gidan auren da ya rasa shi yana cikin matsala.
Duk gidan auren da babu soyayya, babu jin kai, wannan rayuwar auren kai in ka tambaye su, su kansu ba daɗin ta suke ji ba, saboda sun rasa wani sinadari wanda yake rayuwa ne a cikin zamantakewar aure. Kuma yanda waɗannan magabata suka gudanar da wannan rayuwa da soyayya suka samu nasara, in muna so mu samu, mu ma sai mun shigar da ita cikin rayuwar mu sannan za mu samu wannan. Abu na gaba shine misali a ɓangaren abin da ya shafi yanda waɗannan magabata na ƙwarai suka kasance a zamantakewar aurensu, suna raba ko in ce suna musharakar junansu, ma'ana suna zamantowa sun shige al'amarin junansu na abin da ya shafi jin daɗi ko abin da ya shafi farin ciki. Bai yiwuwa miji yana cikin damuwa ki nuna farin ciki ki ce za a zauna lafiya. Kamar yadda shi ma in kina cikin damuwa ya nuna farin ciki za ki shiga damuwa, ko an zauna lafiya saboda ke kike ƙasa za ki haƙuri ki biyu, zuciyarki ba za ta yi miki daɗi ba, za ki samu aminci da haka. Abin da ake so shine miji da mata su zamanto tsintsiya ɗaya, maɗaurinki ɗaya. Yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga mana misalin rayuwar mu'mine na cewa kal jasadil wahid, kamar gangar jiki guda ɗaya. Idan ɓangare ɗaya, dan Allah na wajen nan su yi haƙuri, wallahi ina da rauni sosai, in ana ɗan magana a gefe na yana raba mun hankali, afwan. Yanda za su zamanto suna tare da junansu, suna ƙarfafa junansu akan abin da ya shafi farin ciki da abin da ya shafi akasin shi. Qais yake ba da labarin cewa Abdullahi bin Rawaha wata rana yake cewa ya shigo gida yana cikin wata damuwa, sai ya zauna sai yake kukan wannan damuwa da yake ciki. Kawai sai ya ga matar shi ta zo ta zauna a gefen shi, ita ma ta kama kuka. Sai ce da ita, me yake damun ki kike kuka? Ta ce, shu ma ina neman wani dalili da zai sa ni kuka bayan kasancewar kai ga ka kana zaune kana kuka. Ai dole ni ma in yi kuka, na ganka kana kuka shi yasa ni ma nake yin kuka. Sai ce, to bar kukanki. Ma'ana yanzu kukan da take yi ya sa shi ma nashi kukan ya tsaya, dole kuma yanzu sai a tsaya a tattauna a ga meye abin da za a yi a samu fitar wannan matsalar take ciki. Wannan ba ina nuna mana a matsayin cewa idan kin ga mijinki ya shigo yana cikin damuwa da ta kai shi kuka, ke ma ki miƙe kafa kawai ki kama kuka ba. Mawqif ɗin da suke ciki a daidai yanayin da suke ciki, abin da ta yi ne ya dace da wannan lokacin. Ta iya yiwuwa ke kuma lokacin da mijinki zai zo a ɗabi'arsa da yanayinsa da watakila yadda kuka saba rayuwarku, in kika zauna kika kama kuka al'amarin kwaɓewa zai yi, sai ya zamanto ke ana buƙatar a samu ƙwarin gwiwar da gunki, amma ki nuna mashi kina cikin damuwa a yanayin da shi yake ciki, kina kuma so ki zamanto a tare da shi akan abin da yake ya samu na matsala ko na damuwa a wannan lokacin. Idan kika yi abin da yake akasin haka, ko bai gaya miki ba zai ji damuwa a cikin zuciyarsa ƙari akan wacce yake ciki. Sannan kuma ko kun fahimta ko ba ku fahimta ba, yau da gobe kuna raba abin da yake sunan shi kwanciyar hankali da kuma samun intact, ma'ana ƙarfin alaƙa a tsakaninku da juna. Domin za a wayi gari zai ga baki da damu da damuwar shi ba, shi ma ran da kika shiga damuwa zai damu da taki ba zai damu ba. Da haka ki zamanto mace mai tsayawa da miji a duk irin yanayin damuwar da ya samu kansa a ciki. Ki ba shi gudunmuwar da za ki ba shi gwargwadon hali. Wannan yana daga cikin abin da zai sa ku samu ƙarin kusanci da ƙauna tsakaninku da juna. Kamar yadda in ɓangaren farin ciki ne ma haka ne, in ya samu abin farin ciki to ki nuna mishi farin ciki a cikin zamantakewar ku, ya fahimci cewa lallai da gaske wannan kan jiki guda ne muke zaune ni da ita. In abin faranta rai ya zo tana nuna min farin ciki, kamar yadda in abin akasin haka ya zo za ta tsaya tare da ni har mu kai ga abin da yake na samun mafita akan wannan matsala da ta kunno kai watakila. Cikin misalai na gaba wanda suke haska mana irin yadda waɗannan magabata na ƙwarai suka gudanar da rayuwarsu, akwai haƙuri da irin matsalar da wani zai iya faɗawa saboda ya samar wa da ɗayan ɓangaren nasa jin daɗi. Wannan yana nuna mana haƙiƙanin sadaukarwa a rayuwar aure. In kina mace, ki gane cewa ba dole ba ne ba sai kin samu jin daɗi 100% cikin abin da za ki yi wa mijinki na hidimtawa, cikin abin da za ki ya samar mai da farin ciki.
Cikin abin da zaki ki kare mutuncin shi, cikin abin da zaki ki taimake shi, cikin abin da zaki ki riƙe mai amanar shi. Bai zama lallai ki samu jin daɗi a ciki 100% ba. Ko da wannan abun zai iya bayarwa zuwa ga ki yarfa gumi, ki sha wahala, wataƙila ma za ki iya cutuwa ta wasu fuskokin saboda in kare mutuncin mijina, saboda in riƙe amanarsa, saboda in faranta masa, saboda jin daɗinsa da samun nutsuwarsa, zan yi ƙoƙari in tabbatar da wannan abin domin ibada nake yi. Irin wannan abun zan buga mana misali guda ɗaya. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa wata rana mahaifinta Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya shigo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma manzo Allah yayi bacci a halin tafiya ne. Manzo Allah ya samu bacci, yana kwance ya sa kanshi akan cinyar Nana Aisha radiyallahu anha yana bacci. Sai Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da ya zo sai yake magana me Nana Aisha yana ɗaukan a matsayin ita ce sababin da ta sa suka samu jinkiri a wannan yada zango da suka yi, saboda manzo Allah yana gurinta ne an daɗe, ga mutane ba su da ruwan da za su yi alwala, ba a tare da ruwa, ga lokacin sallah yana karatowa. Da haka yanzu an shiga wani yanayi da sahabbai da suke waje tare da Sayyidina Abubakar ake ganin to yanzu dai manzo Allah ya shiga gurin Nana Aisha, shiru kake ji har yanzu bai fito ba. Shi a matsayin shi na uba zai ɗauki matakin da me da ya dace saboda ya isa da yarsa. Da ya shiga sai sa manzo Allah yana bacci, ga ba zai tashi manzo Allah ba, sai yake ganin laifinta ita ce, ita ce da ni ta ce, sai yake mata mu'ataba alamu na cewa baki kyauta ba, ga lokacin sallah ya kusa ga kaza. Sai har ya sa hannun shi yake tsunguninta yake muntsinta, ta ce abin da ya hana ni in motsa daga zaman nan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bacci akan cinyata, ban so in motsa in katse mai baccin sa. Sai ta jure wannan tsungunin da ake mata. Hikima ta Allah madaukakin sarki yasa akan wannan dalilin, akan wannan waƙiya, Allah madaukakin sarki ya saukar da hukuncin taimama a wannan dalili. Me yasa Nana Aisha ta jure wannan abin? Farin cikin wa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ake so mace ta kasance. Wasu abubuwa za su iya bujurowa waɗanda na yau da gobe a cikin gidanku, a rayuwarku, a 'yan uwa da dangi, waɗanda in ke kika kare su to illar ba za ta isa zuwa ga me ba, gare shi ba. Kuma a cikin fuskoki daban-daban kamar yadda na faɗa muku, mutuncin suna, kima, riƙon amanar sa, kare sum'arsa da duk wasu mawaƙif da zaki dan ki ba ma sunan mijinki da amincinsa da samun kwanciyar hankalinsa kariya, aiki ne a gare ki babba, kuma kin yi koyi da nagartattun mata na ƙwarai. Cikin hanyoyin da mata na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka ba mu misali na irin yadda aminci yake samuwa a cikin gidan aure, akwai at-tahwin wa ta'anis, samarwa da mutum sauƙi da kuma rage mishi nauyin damuwoyin da yake ciki a irin lokacin idan wani abu na damuwa ko wani abu na tashin hankali ya faru. Misali ɗaya zan buga mana tak, wanda duk wanda zan buga mana wallahi a bayan wannan yake. Lokacin da manzon sallallahu alaihi wasallama wahayin farko ya sauka a gare shi, ya shiga hali na firgici da damuwa da tsoro, ganin abin da bai saba gani ba, ganin abin da bai taba jin labarinsa ba, ya shiga halin tashin hankali da damuwa. Manzon sallallahu alaihi wasallama a Makka yake. Ina ne mahaifarsa ne? Ina ce mahaifafiyayyen halitta? Makka. A Makka shi ba ɗan kama kama ba ne ko ɗan karo ne, ɗan dangi ne gaba da baya, ɗan gata ne, maraya ya taso. Don haka ‘yan uwan mahaifinsa da makusantansa tarairayarsa ake yi, ana nuna mai ƙauna da jin ƙai da tausayawa. Amma da ya shiga wannan halin tashin hankali, gurin waye tafi? Gurin waye tafi? Kuma da amsa. Gurin Nana Khadija radiyallahu anha. Ya shiga halin damuwa, bai ce barin je gurin wane na ko wane na ko aboki na ko kaza ko kaza, gurin Nana Khadija, saboda ya ajiye macen da ta san kanta a cikin gida. Lokacin da ya je mata da wannan damu, bata ce shi kenan mu ta mu inna lillahi wa inna ilaihi, yanzu ya zami da wannan abin da ya zo, yanzu kaza yanzu kaza. A'a, sai ta saman mishi da nutsuwa. Ya shigo cikin damuwa, zammiluni zammiluni, abin da yake buƙata sai aka saman mishi. Sai da ya da cikin nutsuwarsa, sai aka tambaye shi me ya faru, sai ya ba da labari. Da ya ba da labari, abu ne labari ne da a irin wancan lokacin ki hango girman al'amarin yanayin abin da ba a taɓa jinsa ba. Amma bata zamo matsoraciya ba, bata zamanto mai ƙara miji damuwa akan damuwarsa ba, bata zamanto mai sare mai gwiwa mai ruɗa mai al'amari ba. Sai ta taka rawa na mace mai hankali. Sai ta ce farko ta fara bashi ƙwarin gwiwa, Allah ba zai tozarta ka ba, kana da kaza, kana da kaza, kana da kaza.
Malamai suka ce sai ta da mai thiqa bin nafs, ya samu ƙwarin gwiwa akan yanayin da yake ciki. Bata ƙyale nan ba, sai kuma ta shiga hanyar neman mafita akan wannan matsalar. A tashi a je gurin wani dan uwana mu gaya mai yanayin da nake ciki, kaza kaza kaza. Abinda nake so in kwatanta mana a nan shine rawar da ta taka gurin sauƙaƙa mishi damuwar da ya shigo da ita, gurin tashin hankalin da ya shigo da shi. In ba macen da ta san kanta ba, kuna ganin za a samu irin wannan? Ba za a samu ba. Wannan misalin ya isa nuna mana irin nauyin da yake kanki na mace, musamman in Allah ya sanya ki a gurbin mace ce ke wadda kike auren miji wanda yake ɗauke da nauye-nauyen al'umma, yake da abubuwa da dama na haƙoƙin al'umma da nauyi da ya rataye a kansa. To ke a gida kullum nakan ce, musamman maza masu da'awa kamar irin malam, wallahi ina cewa matayensu idan sun yi abin da suka ya dace, sun ba da gudunmuwar da ta dace, to ina kyautata zaton cewa Allah Maɗaukakin sarki zai tanadar musu da wani kamasho na musamman saboda nutsuwar da suka samar wa irin wannan mazajen har suke amfanar da al'umma. Domin duk inda namiji ya kai ga sanya wani abu na ci gaba a rayuwa, in fa bai dace ya samu sakano a gida ba, akwai matsala. Ga kawai liman ya zo sallah ya taraf kanuwa, ba nutsuwa. Ana fatawa yana haɗa hagu da dama yana bayar, ba nutsuwa. Ana mai bayani hankalinsa yana wani guri, saboda me? Ba nutsuwa. Litaskunu ilaiha, da haka ki zamanto mace wadda zaki samar wa mijinki aminci da sukuni lokacin da duk ya shiga wani hali na damuwa, saboda kina da sinadari da makamin da ba wanda yake da shi a duniya a gurin mijinki. Da haka in kika san kanki, to zaki zamanto wa mijinki wani masdar, ma'ana wani guri wanda zai zamanto mishi maɓuɓɓuga ne na samun nutsuwa da kwanciyar hankali da kuma energy din da zai so ya ba ma wa al'umma gudunmuwa da ta kamata a ce ya bayar. Kafin ma in nuna miki fa'idar hakan a ke karan kanki, samun nutsuwarsa da kwanciyar hankalinsa shine zai sa ya fita ya nemo ya abin da ya dace a waje, domin ke ma ki samu nutsuwa ke da iyalanku a cikin gidan. Cikin fiskoki na irin yanda waɗannan mata magabata na ƙwarai suka ba mazajensu gudunmuwa, akwai ba da kyakkyawar shawara. Mu duba mataki ko rawar da Ummu Salama ta taka a lokacin sulhul Hudaybiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sun taso daga garin Madina sun tafi Makka, za su je su gudanar da ibada. Garin su ne, su suke kan gaskiya, su suke kan addinin musulunci, amma aka tsaida su, aka hana su shiga. Dole aka yi sulhu, aka yi yarjejeniya da cewa bana ba za mu ba, dole mu sauke ihramin mu a nan sai shekara mai zuwa mu da. Manzo Allah sai ya ce da sahabbai, ku je shikenan, kowa ya je ya aski ya yanka, za mu koma Madina. Sahabbai ba dan sun raina umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba dan suna ganin abin da ya faɗa ba zai yi ba, sai dan hakan ya musu nauyi. Suke kan addinin gaskiya, sannan suke da gaskiya, kuma garin nan suna da haƙi a ciki, domin da yawa yawan su ƴan nan ne, haifaffun nan ne, mahaifarsu tana nan. Ya za a zo a ce a hana mu shiga? Sai abin ya musu nauyi. Sai kowanne a cikin su yayi shiru, aka yi cis. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shiga gurin Ummu Salama sai yake ce mata, mutane sun halaka, na yi musu umarni sun ki su aikata abin da ne musu umarni. Me Ummu Salama ta yi? Ta ce wallahi ko yi addu'a Allah ya maganin su. Bata ce ƙyale su kawai, yi fushi, yi musu mummunar addu'a, ko fita daga sabgarsu, ko mu fita mu tafi ba. Sai mun to mace hakima, ta ce mishi abin da za a yi ya Rasulullah, ka fara fita ka je ka yi, sai mu ga me zai faru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita ya je aski ya yanka. Sahabin hadisin ya ce sai gashi sahabbai suna gogoriya ana rigegeniya gurin kwaikwayon abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shawarar wace ce? Shawarar matashi. Ashe zaki iya ba mijinki shawarwari akan kasuwancinsa, akan gudanarwarsa, akan zumuncinsa, akan al'amuransa na yau da gobe, idan kin zamanto mace wadda ta san me take yi. Kuma ki gane shawara ba umarni bace ba. Ki gane shawara ga miji tana nufin in san lafazin da zan yi amfani da shi, in san lokacin da zan mai magana, in san a yanayin da zan same shi in mai magana. Ba wai kawai shi kenan in kin faɗa kun fa yakunu ba ne ba, kamar shi yake kasan ki dole ya ɗauka, an bai ɗauka ba ki hau fushi da zumbure zumburen baki, ba haka ake ba. Ana karantar miji ne a fahimci lokacin da ake mai tasiri, yaushe zan mai magana, wani kalmomi ne in na yi amfani da su, wani yanayi ne in na yi zan samu kalaba akan shi. Yasa wasu matan sai ki ga ai ta cewa komai sai abin da ta ce, ta gama da shi, kuma wallahi ba abin da ta yi, kawai tsabar hikima ne da karantar mijin da biyar da shi yanda za ta zauna da shi lafiya, shi kenan sai ta same shi a tafin hannunta, saboda ta yi abin da ya dace kuma ta yi amfani da makami ko sinadarin da Allah Maɗaukakin sarki ya bata.
Rayuwar waɗannan magabata na ƙwarai ta kasance zamantakewa ce wadda ake yin ta cikin raha da nishaɗi, cikin abin da za a ɗebewa juna kewa. Misalin da zan buga mana a haka shine na Aisha radiyallahu anha take cewa manzo Allah ya kasance mai raha ne, mai barkwanci ne da iyalansa a cikin gida. Ta ce wata rana ya kasance ni da manzon Allah mun yi tsere, tsere na gudu dai da kika sani, race ko? To sun yi tsere da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin ba ta yi jiki ba. Kun san mu mata masha Allah, da mace ta an yi aure yar shawal shawal ana dan kwana biyu masha Allah ta samu kwanciyar hankali a gidan miji sai me? Sai ki ba cikar daki. Allah ya saka da alkhairi, ba wata ce cikar daki. Nana Aisha ta ce daga farko in suka yi tsere da manzo Allah sai ta wuce shi. Wata rana ana nan shekaru na Aisha ta tara jiki, aka zo aka yi tsere, sai manzon Allah ya yi ya wuce ta. Shikenan ya ce one one hadhihi bitilka, wancan karan kina wuce ni, to yanzu ni kuma na wuce ki. Wannan me yake haska mana? Raha. Ba ta ba. Wannan yana nuna mana raha da kwanciyar hankali da yake a tsakaninsu, nutsuwa da aminci da yake ciki. Wallahi karki yadda rayuwar aurenki ta zamanto a turbi na irin kunun nan na kanwa a cikin kwano, kun san bai sakin fuska ko. Karki yadda, duk yanda za a yi ki sa gishirin raha a cikin rayuwar aurenki. Wannan rayuwar in baki huce a gidan mijinki ba, ina za ki huce? In baki raha da mijinki ba, da wa zaki? Da haka ki zamanto mace mai iya wasa da raha a tsakaninki da mijinki, saboda in ya kwaso zafin waje ya huce, ke ma kuma ki samu abin da kike buƙata, domin duk macen duniya tana son tarairaya, tana son samun kwanciyar hankali daga gurin mijinta. In kika kulle ƙofar, to ina zaki je? Babu. Shi sa damuwoyi yanzu suka yi mana yawa, saboda irin waɗannan kofofin da muka tattoshe wa kanmu. Shikenan kowace daga ta zauna sai zancen damuwa, sai kunci. Yanzu wacce a ce depression, waccan a ce kaza, kuma duk ne mun tattare rayuwarmu ne, mun kimshe ta, mun hana kanmu sukuni, shi sa sai zafin yayi mana yawa. Cikin abubuwan da waɗannan magabata suka rayu a kan shi akwai taimakon miji da ba wa miji gudunmuwa lokacin da ya zamanto ya samu kansa a wani hali na ha'ula'i ko na rashi na rayuwa. Misalin da zan buga mana akwai Zainab al-Thaqafiyya radiyallahu anha, matar sahabin manzala sallallahu alaihi wasallam Abdullahi bin Mas'ud. Lokacin da manzala sallallahu alaihi wasallam ya tara mata a masallaci yake musu wa'azi da cewa ya ma'sharan nisa tasaddaqna, ya ku taron mata ku kasance kuna yin sadaka, ku ba da sadaka ko da kuwa da abun wuyan ku ne. Zainab radiyallahu anha da ta koma gida sai take nazarin wannan umarni na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ita ba mace bace mai dukiya, amma mace ce mai sana'ar hannu. Kuma wannan sana'ar hannu da take yi tana amfani da abin da take samu gurin taimakon mijinta Abdullahi bin Mas'ud, domin mutum ne wanda yake da ƙarancin abin hannu a wannan lokacin. Da haka tana taimakonsa gurin ɗaukan nauye-nauyen gida, sannan kuma ga 'ya'yan 'yan uwanta marayu da suke ɗakinta tana musu hidima. Amma duk da wannan sai ta ji ta kwaɗaitu daga wannan umarni da manzala sallallahu alaihi wasallama yi. Sai take ganin to yanzu ya za a yi, yanzu zan daina wannan ne in amsa wannan umarni na manzala sallallahu alaihi wasallam, ko kuma zan haƙura da wannan umarni ne in yi wannan. Amma da ke su mata ne masu himma aliya, ba ta zauna cikin duhun kai ba, sai ta tafi ta zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ta zo ta ce sai na tadda wata mace a ƙofar manzo Allah, ita ma buƙatar ta irin tawace. Sai suka ji nauyin su shiga gurin manzo Allah kai tsaye da wannan tambayar, sai suka gaya ma wa Bilal ya shiga ya gaya ma wa manzon Allah ga abin da suka zo, amma fa kar ka gaya mushi muni, kar ka ambaci sunan mu. Bilal da ya shiga ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mishi su waye suka zo? To yanzu tunda manzo Allah ya tambaya umarnin wa za a bi, nata ko nashi? Nashi. Da haka sai ya gaya mishi ya ce wance ce da wanci, ma'ana wata mata ce cikin matan mutanen Madina kuma Zainab. Har sai da ya ce mishi ayyu zayani, wace daga cikin Zainabobin? Sai ce ta Abdullahi bin Mas'ud. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ka je ka koma ka gaya musu cewa su ciyar da iyalansu, su taimaka wa mazajensu, kuma suna da lada na wannan taimakawa da suka yi wa mazajensu, kuma suna da ladan sadaka. Wannan ya nuna kenan ashe idan kina da shi ba a ce shi kenan ke naki naki ba ne ba, namiji namu ne. Kun san da yawa aqidan mata kenan yanzu, namiji namu ne dole mu ci, amma nawa nawa ne. Ita ce adashi, ita ce banki, ita ce ɓoyo, ita ce kaiwa ajiya, ita ce ta tara ta tara ta sai wani fili a can wani guri, ta tara ta tara ta bayan ta miji yana nan ba abin da za a ci. Da Allah wani daɗi wannan dukiyar da kika tara za ta yi miki? Wani daɗi za ta yi miki kuna cikin maskana ke da mijinki? Da yawa mata tunanin abin da yakan hana su irin wani abin sai a ce namiji ba ɗan goyo ba ne, in ma kin yi halin Kalle ki an hada keki naki. Wallahi Allah ba zai tozarta ki ba in kin yi da kyakkyawan niyya. Inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Duk wanda ya kyautata aikin sa, wallahi Allah baya tozarta shi. Kar ki ce na ga wance ta sadaukar, ta taimaka miji, amma da ya samu kuɗi bai mata ba, bai yi kaza, shikenan mu mata sai wa'annan kofofin su hana mu alkhairi. Wai ce miki mijin wance irin naki ne? Ba lallai. Wai ce miki yanda mijin wance bai yi alkawari ya kyautata mata da ya samu ba, ke ma naki haka zai yi? Ki kyautata zato, yanda rayuwa an ka kyautata mata zato sai ta zo maka da kyakkyawan yanayi. Amma mu matsalar mu yanzu kullun rayuwa mummunan zato muke mata. Duk abin da za mu yi mu mata yanzu, wallahi galibi muna dora shi akan in matsala ta samu. Zan yi karatu in yi kwalin digiri, in miji ya zo baya kula da ni yanda ya kamata, in yi aiki in kula da kaina. In miji ya mutu danginsa sun ki kula da ni, in kula da yarana. Kullum tunaninmu kenan, ba mu da wani tunani kyakkyawa da za mu yi wa rayuwarmu. Kuma wayan cewa ala niyyatikum turzaqun, gwargwadon yadda kuka kyautata niyyar ku, gwargwadon yadda Allah madaukakin sarki zai zamanto ya kasance ya samun muku dama ta arzikin abin da kuka kyautata mishi zato. Yace ana inda dhanni abdi bi, ina inda bawa na yake zato na. Da haka in kin yi zaton Allah zai taimake ki a rayuwa, zai taimake ki. In kin kyautata mai zato zai baki kyakkyawar rayuwa, zai baki. Wanda in kin munata mishi zato, to ta iya yiwa ki samu mummunan sakamako. Da haka dai abin da nake so in ce shine mata na sahabbai sun zamanto masu taimakawa mazajensu da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta su da shi. Barin dan mana da bas da baya mu ga yadda Nana Khadija ta ba da dukiyarta a farkon musulunci, yadda ta taimaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan da'awarsa. Kun san attajira ce Nana Khadija, mace ce wadda Allah mata arziki da dukiya. Dukiyarta tana cikin farkon dukiyar da ta taimaki da'awar musulunci. Ashe taimakon miji ake yi lokacin yake bukatan taimako, a kuma bashi dukkanin abin da yake buƙata, ko da kuwa ya kama wannan abun ana ganin abin da aka mallaka ne mai tsada. In kika sadaukar kika yi domin Allah, Allah madaukakin sarki zai kyautata miki. Miji kwalliya ake mai, a mai ado, a bashi abin da zai kashe kwarkwatar idansa. Kar ki ban mijinki da yunwan leke-leke a hanya. Muna cikin zamani yanzu da tabarruji yayi yawa. Wayoyinmu kadai sun ishe mu musiba da tashin hankali. Ke kina nan yar conservative ba ci gaba, kwalliyan nan da tun watakila nan kes ake ki har yanzu ita ke, ya za ki ɗebe wa miji kewa a haka? Tsakani da Allah fa. Suna fita a hanya ga sunan masu arha wanda ba su yadda da gatan da musulunci ya musu ba, su ɗauka adansu da ƙirarsu da kwalliyarsu mai tsada ba ce ba, suna baza ta arha a titi. In ya kauce waccan zai ci karo da waccan, in ya rintsa ido a nan gurin, can gurin za a mamaye shi. In nan gurin ya ci galaba a kan shedan, can gurin watakila shedan zai ci galaba a kansa. Da haka ke abin da ake buƙata a gurinki, aikinki shine ki zamanto mace ce wadda take mai ɗebe wa miji kewa a lokacin da yake duk ya sako kafa gida. Yana cikin cikakkiyar ma'anar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake faɗin cewa tasurruhu idza nazara ilaiha, idan ya kalle ta tana sanya shi farin ciki. Da Allah wannan tabargazuzun mai kitso ya dillahi ya haɗe tana faranta wa miji rai tsakaninku da girman Allah. Wani wadda ta zauna da riga daban zani daban nan tana faranta wa miji rai in ya kalle ta. Wannan mai turbine fuskar da batta fara'a tana faranta wa miji rai in ya kalle ta. Wannan mai zama da kayan tun da aka batta da shi a safe haka zai je ya gama hidimarsa ya dawo, ita nan tana aiki a gida tun kayan safe har dare, ga warin girki, ga ƙaurin hayaki, ga warin gumi, ga kaza. Da Allah in miji ya kalle ta za ta faranta mai? Ashe miji ado ake mai, kwalliya ake mishi. Abin duk da ya zamanto bai kauce mawa ƙa'ida ta addini ba, to ki mawa mijinki saboda ki ɗebe mai kewa. Abin duk da kika san mijinki yana so kuma zai faranta masa bai kauce wa iyakokin addini ba, ki masa. Mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kwalliya ba ma a gida ba, a tafiya ma yi mai ake yi. A tafiya ana halin tafiya, karfa ki ɗauka irin tafiya ce da za a yi miki parking din mota yanzu ki shiga, wataƙila motar ma mai AC, tafiyar da bata fi awa 3 awa 4 ba, ko kuma tafiya da za a yi a jirgi, ki ɗauka irin wannan ce, ba irin ta ba tafiya ta wahala ta da wadda ake masu yin tafiya a ƙafa suna yi, waɗanda suke kan raƙuma ana kai suna tafiya. Tafiya ce da an tafi za a yi kwana 10, kwana 20 da ana tafiya ba a kan inda aka yi ba, amma ba su yadda su ƙyale manzala sallallahu alaihi wasallama idanunsa su yi yunwar ganin kyawun adansu da kwalliyarsu ba. Misali kadai da zan buga mana a nan gurin guda ɗaya, da na Aisha radiyallahu anha take cewa lokacin da abin da ya faru ya faru na hadisatul ifk, ba mawqif din nake so in halarto mana ba, illa ina so in kwatanta mana. An yada zango, da Aisha ta tafi biyan bukatarta, Ta zo za ta da ta ce sai ta taɓa ƙirjinta, sai ta ji sarƙar da take wuyanta ba ta nan, kuma sarƙar ‘yar uwarta ce Asma ta aro ta sanya saboda ta yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kwalli. Sai zamanto ta koma neman wannan sarƙa, aka zo aka ɗauki darbukar ta aka ɗora, ma'ana haudaj, wannan ɗakin da ake yi mawa mata a ɗora akan raƙumi, saboda lokacin batta da ƙiba ba su gane ba ta ciki ba, aka tafi har abin da ya faru ya faru. Kawai misalin da nake so in kwatanta mana shine ne sarƙa a irin wannan halin tafiyar, amma ba ta yadda ta zauna dosoruwa ba dan kunna ba sarƙa ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga abu mai kyawu daga gare ta. Da aka ashe suna yi wa mazajen su kwalliya. Abi Darda ake an hakaito daga gare da cewa, afwan, Aun bin Abi Juhaifa yake cewa an abihi radiyallahu anhu, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, ya kulla yan uwantaka tsakanin mutumin Madina da mutumin Makka. Kai dan wannan a Madina yake, wannan dan Makka, aka kulla abokantaka ko yan uwantaka mai ƙarfi a tsakanin su, ƙari akan yan uwantakan musulunci. Da aka Salman da Abi Darda, manzo Allah ya kulla musu wannan a tsakanin su. Sai wata rana Salman ya je gidan Abi Darda radiyallahu anhum ajma'in, sai ya ga matar shi mutabazzila a cikin wani yanayi na irin baki, wani ado mai kyawu ko wani yanayi na qabu lokacin qabla al-hijab, ku gane. Da ya ganta a wannan yanayin sai ke cewa ma sha'anuki, ba haka suka saba ganin mata ba, abinda aka san mace a gidan mijinta ta yi kwalliya, ta yi kwalliya, ta yi ado. Sai take cewa dan uwanka ne Abi Darda, ba yi da wani buƙata akan mata, ma'ana bai damu da mace ba, in kin yi ma baya gani, in kin yana. Muhallin shahid din da nake so nuna mana shine ganin ta a wani yanayi da ya sa abin tambaya ne. Ashe matan sabai ba zama suke yi babu ado, babu kwalliya, babu kawa ba, sun kasance mata ne masu ado, masu kwalliya, ko da fa a cikin wani yanayi na musiba idan ya faru. Da Allah ku koma, ɗaliban ilimi ne ku, tun da a makaranta muke, mu je mu ga kissar Ummu Sulaim radiyallahu anha, wannan jajirtacciyar macen da Allah ya jarabce ta da mutuwar ɗanta majinyaci. Mijinta da ya dawo take cewa da makota, kar kowa ya tare shi da labarin mutuwar nan, ni zan tare shi. A irin wannan yanayi ta yi ado, ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta ba shi abin da yake buƙata, irin abin da miji yake buƙata a gurin matarsa a wannan dare. Ku ga fa a yanayin da ake ciki, amma ta yi kwalliya, ta yi ado, don ku gane yadda wa'annan fa matan da gaske suke fa faranta wa mijin ake da gaske. Da haka abin da ake so ki koya da gare su, ki zamanto mai ado, mai kwalliya. Ana ta ɗaga min hannu, lokaci ya karato. Gaba ta kusa da ƙarshe da zan rufe da ita shine kishi da irin zamantakewar da ta gudana a irin tsakanin waɗannan matan a wannan lokacin. Mun sani ba mu da wani abu wanda za mu kwaikwaya, kullum ina faɗa, na nagarta sama da abin da za mu kwaikwaya daga waɗannan matan. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya halatta mishi ya haɗa mata guda nawa a ƙarshen rayuwar shi? Mata guda wurin tara ya zauna da su. Ku ga yadda salon gudanar da kishi ya gudana a cikin wannan. Ba kawai ba su da shi ba ne ba, yadda kike ji su ma suna ji, wataƙila ma nasu yafi naki, amma sun kasance mata ne wanda sun sa imani da tsoron Allah shine abe a kan gaba, sun sa faranta wa miji shine a matakin gaba. Da Allah ana hakaito kishin na Aisha, ba kya jin hawa ta tsima tsima kike ji irin da na Aisha take faɗan kishi take na Aisha, ba ma wanda suke da rai ba, ca kai ban taba kishi da wata mace a rayuwata irin yadda na kishi akan wa ba Nana Khadija. Gashi ba su yi zamani ɗaya ba, amma saboda ambatanta, yabanta, yadda manzo Allah yake mutunta duk wani abu da yake da alaka da Khadija, yan uwanta in sun zo ya girmama su, in yayi yankan dabba ya rarraba naman ya ce a kai wa ƙawayen Khadija, saboda irin matsayin da take da shi a gurinsa. Kuma ba ta san ita ma me matsayinta, an tambaye shi an cewa ka fi so, ya cewa Aisha, amma tana kishi akan Nana Khadija. Amma wannan ya sa ta yi mata muguwar addu'a, ya sa ta ce ka waccan matar wannan kaza wannan kaza, ba si wannan ba. Misalin da zan buga mana na irin yanda kishi da hai da yake tsakaninsu, wallahi kullum ina faɗa, ko jiya da daddare in ban manta ba magana da ta kama sai na faɗa, ina karanta gurin nan, na karanta na karanta a ƙissar hadisatul ifk, amma har yanzu inna akwai irin yanayin karanta da in mai tsina da tsigar jikina tana tashi. Lokacin da abin da ya faru ya faru, labari ya yadu a cikin garin Madina cewa na Aisha radiyallahu anha ta aikata wannan laifin wanda bata aikata shi ba. Manzo Allah ya shiga hali na damuwa, ya shiga hali na rudani, wahayi bai sauka ba bare a mai bayanin me yake faruwa. A matsayinsa na ɗan adam a lokacin dole zai yi ƙoƙarin ya binciken tabbatar da wannan abun da aka faɗa e ne ko a'a ne.
Cikin waɗanda ya tambaya akwai Zainab bintu Jahsh radiyallahu anha, matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo ya tambaye ta ke cewa kin ji abin da ake magana akan Aisha, shin kin ga wani abu game da ita wanda zai sa miki shakka? Ta ce ya Rasulullahi, ahmi sam'i wa basari ma alimtu illa khaira. Ya Rasulullahi, zan kare jina da ganina, ba abin da na sani game da Aisha sai alkhairi. Nana Aisha da kanta tana riwayar mawqif ɗin ta ce wa hiya allati kanat tusamini fi azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam fa asamaha Allahu bil wara. Ta ce a cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce wadda muke kishin dan gaske a tsakaninmu, ita ce muke gogawa. Kun san duk inda mata sama da biyu suka haɗu to akwai wadda tsakaninki da wance kawai kishin ba dama ne a tsakani. Ta ce ita ce wadda muke kishin na gaske. Fa'asamaha Allahu bilwara, Allah madaukakin sarki yayi mata, ya bata kariya da tsantseni. Dan Allah muna da wani misali da zai nuna mana zama na amana na gaskiya a tsakanin kishiyoyi sama da wannan? Ai wallahi in yanzu ne wata ta miƙe ƙafa sai abin da hali yayi, ina jan bata ji an ce an shika ta ba, hankalinta ba zai kwanta. Ani dama ido na zuba maka rana dubu ta ɓarawo ɗaya ta mai kaya, dama ina nan ina jira na ce Allah ika ranar da zaka gani da idan ka, ai ne zuba maka. Haka ne ko ba haka ba? Labarai da wanda aka yi da wanda ba yi ba ta samu dama. Irin hadisin Hausa da suke cewa komin daɗin ki da kishiya ba ta ki wata ran ta ga ƙofar ki a me ba a rufe ba. To su ba haka ba ne ba. Ga kishin ana yi, ga munafasar ana yi a tsakaninsu, amma ana me tsakani da Allah, ana zaune da juna bisa amana, bisa kiyaye dokokin Allah. Kawai me suka ɗauki kishin shine ya zan faranta wa miji. Irin wannan misalin muka rasa da dama a cikin zamantakewar auratayyar mu, shi sa yanzu rayuwar take ba mu wahala. Da haka duk sanda ya zamanto an sa tsoron Allah a cikin zamantakewar kishi, duk sanda ya zamanto an sa tsoron Allah a cikin zamantakewar aure, wallahi rayuwar za ta yi mana daɗi, za mu samu aminci sama da yadda muke tunanin za mu samu in mun bi waccan hanya. Abu na ƙarshe da zan rufe mana da shi shine matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da matan sahabbai hidima suke yi wa mazajensu, su dafa musu abinci, su share musu gida, su yi musu girki, su kula da su, su yi kaza, su yi kaza. Kar ki ɗauka wannan baya cikin hidimar da zaki yi a cikin zamantakewar ki ta aure. Duk duniya ba yadda ta kai na Fatima radiyallahu anha gata da tsada, ko akwai ta? Babu. Amma ta zo gurin manzo Allah an kamo ribatattun yaƙi bayi, ta zo saboda yadda hidima ta mata yi wa a gidan mijinta Sayyidina Ali, ta zo tana neman manzo Allah ya bata hadimai wanda za su taya ta hidima a gidan mijinta. Da haka ki zage ki hidima a gidan mijinki, ba laifi ba ne in kin ɗauko mata ya, ba laifi ba ne in an kama miki, amma kar ki ɗauka cewa ba haƙƙinki ba ne. Kar ki ɗauka cewa in kin yi wai wata alfarma kika yi, ibada kike yi wadda kike fatan Allah madaukakin sarki ya karɓa da gare ki, domin waɗancan tsarkakan sun yi. Idan kuma sun yi, na tabbatar kin yadda sun fi mu daraja, sun fi mu tsada, sun fi mu kima, sun fi mu tsoron Allah. To me zai hana ni da ke ba za mu wannan ba, domin mu bi hanyar shirya su saboda mu samu muma daga romo na lada da suka samu a cikin zamantakewar aure. Misali ne hidimar da matan sahabbai radiyallahu anhum suka kasance suna yi musu yana da yawan gaske, amma yanayi na lokaci ba zai bani dama ba. Na tafi a guje saboda in haɗiye. Allah madaukakin sarki ya taimake ni mun kawo gaci. Ina roƙon Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya sanya albarka a kaɗan ɗin nan da muka tunatar da juna. Abin da na faɗa na daidai, Allah madaukakin sarki ya sa ni da ku mai tarayya a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Wanda kuma nai kuskure ko tuntuban harshe, Allah madaukakin sarki ya yafe min ya kuma nusar da mu baki ɗaya wannan kuskure watawa. Ina roƙon Allah madaukakin sarki da ya sanya wannan haɗuwa tamu kamar haka, Allah ya kaddara mana ita a cikin aljanna madaukakiya. Wannan walimar aure kuma da muka halarta, muna roƙon Allah madaukakin sarki da dukkan sunayensa kyawa da sifofinsa tsarkaka da ya tabbatar da zamantakewa ta aminci da kwanciyar hankali a tsakanin iyalan malam. Allah madaukakin sarki ya azurta su da zuriya tayyiba. Allah ya kau da shedan da shedanci da yan bani na iya da yan shishigi da yan kulla kulla a cikin gidan malam. Allah ya amintar da su. Sauran gidaddajin mu baki ɗaya, Allah madaukakin sarki ya azurta mu da aminci da zama na ƙauna da soyayya tsakanin mu da mazajen mu, ya azurta mu da zuriya tayyiba.
'Yan matanmu, Allah maɗaukakin sarki ya kawo muku mazaje na ƙwarai. Allah ya sa ku zamanto mataye na ƙwarai a gidan wa'annan mazaje na ƙwarai naku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.